بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan mu a wannan channel na TV Adar TV, barkamu da wannan lokaci. Muna muku fata alkhairi ga Ramadana nan ta gabatowa, Ramadana mai wata mai albarka, mai falala. Daga cikin albarka ta Ramadana da kuma falalar Ramadana, idan haka azumci watan Ramadana kana mai imani da neman lada, za a gafarta maka zunubanka baki ɗaya insha Allah, domin faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam: "Man sawma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Wanda duk ya azumci watan Ramadana yana mai imani da wannan wata ko da azumi, mai imani dai a zuciyarsa da cewa wajibi ne azumta wannan azumi, wa ihtisaban, da kuma neman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambi, za a gafarta masa abin da ya gabatar na zunubansa. Kinan wannan wata ne mai falala sosai. Ta haka mu yi himma domin tarban wannan wata da kuma azumtarsa. Allah ya bamu ikon azumtar wannan Ramadana. Nas'al Allah al-azim an yuballighna Ramadana wa jami'al muslimina ajma'in. Ku ci gaba da kallon mu a cikin wannan tasha ta ATV Adar TV domin samun hadisai masu inganci daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan hadisi Buhari ya ruwaito shi wa Muslim, yana cikin Buhari da Muslim. Wannan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan falalar Ramadana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Masu kallon da sauran mu, idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna muna like, sannan kuma ku muna sharing domin zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Muna godiya, ku huta lafiya.